Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya, Allah ya sa haka, amin. Ya 'yan uwa, ina mana barka da yammaci, kuma ina ƙara jajanta mana bisa ibtila'in da ya addabe mu a arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. Ubangiji Allah, mun tuba, ka kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Sannan ni tambaya ce da ni, wai shin kuwa da Allah ina ƙungiyoyin nan da suke ikirarin ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam wanda suke zaune a ƙasar Najeriya? Wai kuwa suna nan? In suna nan kuma suna aiki? Domin ni dai na sa ido kuma na kafa kunne na, har yanzu ban ji sun ce wani abu ba, kuma ban ji sun matsa lamba kamar yadda suka saba a jaridu da kafafen sada zumunta wajen aike su saƙonni da in an samu wani wanda ya aikata babban laifi ga ƙasa ko kuma an samu wani wanda ya aikata babban laifi ga addini, kamar yadda suka saba su tsaya tsayin daka wajen kuɓutar da irin waɗannan mutane. To shin wai wannan ƙungiya anya kamar yadda suke faɗin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, anya ba wata manufa ce da su ba? Ma manufar ce a tattare da su. Domin ni na tabbata irin wannan ƙungiya da suke a Turai mai suna irin wannan ta kare haƙƙin ɗan adam ɗin, waɗanda suke ƙasashen Turai mun san su, muna nan tare da su. Su har so suke su ga ma ka je da buƙatu su ga sun yi ma. Kuma kullum su a yadda suke, ya za a yi su ga sun kawo ƙarshen wani abu da yake faruwa ga al'umma. Ba ruwansu da addininka, musulmi ne ko kirista ne ko ma wanda ba addini ba shi da addini. Ba ruwansu da kai bature ne a'a ko ɗan Afirka ne ko ɗan Indiya. Ba ruwansu da kalar fatarka. Aikin kurin su suke yi, ba kamar na nan ba, kamar yadda su suka saba. Ba mu iya jin maganarsu sai lokacin da an samu wani babban mai laifi ga ƙasa ko ga addini, a nan muke iya jin maganarsu da jaridu su tsaya tsayin daka wajen kuɓutar da irin waɗannan mutane. Lalle waɗannan ƙungiyoyi, in dai kuna nan, tun lokacin da aka yanka mutum 110 a arewacin Najeriya a jihar Borno, manoma, har kawowa wannan lokaci da aka sace ɗaliban sakandare ta kwana a garin Katsina, ni na sa ido kuma na kafa kunnuwana, ban ji ɗuriyar ku ba kamar yadda kuka saba akan an samu masu laifi. Wannan ƙungiyoyi da suke a Najeriya, shin wai da yawun Najeriya kuke yin aiki ƙasa ɗaya ne, ko kuma da yawun Najeriya kuke yin aiki ɓangaren kudancin Najeriya? Domin mu dai arewacin Najeriya ba mu taɓa ganin wani aikinku na alheri ba ga yankin arewacin Najeriya, ba mu taɓa gani ba. In wani yadda daga arewacin Najeriya ya ce a'a na faɗa akasin haka shi ya gani, to memba ne na ƙungiya, yana cin albarkacin ƙungiyar. Amma mu dai a arewacin Najeriya, na ari yawun wasu 'yan uwana masu ra'ayi irin na, ban taɓa gani ba wani abin alkhairi da kuka kawo shi arewacin Najeriya. Hasali ma sai akasi, abin da zai kawo zaman lafiya da arewacin Najeriya da ci gaban arewacin Najeriya shi kuka fi tsayawa tsayin daka wajen ku ga kun kauda wannan abin. Menene shi? Mutum ya aikata babban zunubi a arewacin Najeriya, a zo za a yanke masa hukunci, ku ce ba haka ba. Alhali dukkan ɗan arewacin Najeriya, musulmi da kirista, mutum ne wanda suke riƙon addini. Kirista da musulmi ba su yadda kowannensu na arewacin Najeriya su ga an ci zarafin addini ba. Sai dai wasu daga cikin ɓata gari daga ɓangaren musulmin har ɓangaren kiristocin su ne kaɗai suke iya cin mutuncin addinan mutane, ko kuma ku goyi bayansu. Amma akasin Turai, Turai har so ake waɗannan ƙungiyoyi da suke amsa irin wannan suna naku, duk inda suka ga fitina ba ruwansu, ba ruwansu da yarenku, ba ruwansu da kalar fatarku, nema suke su je su ga sun kawo ƙarshen abin. Amma ku kwa shiru. Sai dai kuma akwai ma wani abu. Arewacin Najeriya wani al'umma ne, wasu al'umma ne, kuma wasu irin mutane ne Wanda mafi akasarinsu su duk wani wanda yake mutumin arziki ba sa ƙaunarsa. Mafi akasarin al'umma arewacin Najeriya, Kiristoci da Musulman kuma. Duk wani mutumi wanda ya zama na banza na hofi, su yawanci a wajensu shine mutum. Haka za ka gani ko a nan midiya, in ba muna kai zuciyarmu nesa ba, zagi da cin mutunci da ake aiko mana da su private da barazana, in ba daban mu Allah muka sa a gaba da abin da muke, mun san muna yi ne kurin saboda mu dai mu ga an samu gyara kuma an samu canji ga al'ummarmu. Amma ba da ba haka ba, na farko kai ba kuɗi ake biyan ka ba, kamfanin Facebook ba kuɗi suke biyan ka ba, gwamnatin nan ba wani abu take wa jihar ka ba, ballantana wai a ce tsayin daka sai ka tsaya ka yi wa gwamnati, ka faɗi wani abu akan gwamnati, ƙarya za ka faɗa. Shi yasa mutanen arewacin Najeriya lalle mu gyara zukatanmu tsakaninmu da Allah, kuma tabbas duk waɗannan abubuwa da suke faruwa mu ƙara kusanta kanmu ga Allah, mu ƙara jawo mutanen kirki a jikinmu. Babu zancen yare ko addini, babu zancen wani ƙabilanci, a tafi 'yan jiha ɗaya ne, 'yan kuma ɓangare ɗaya ne, 'yan ƙasa ɗaya ne, har ma na yankin kudancin Najeriya. Amma waɗannan ƙungiyoyi ni ba na gane muku, domin yan ɓangaren arewacin Najeriya a kansa ba ma ji kuna iya yin komai sai a kan ɓangaren kudancin Najeriya. Kuma mu mun san irin waɗannan ƙungiyoyi a Turai, ƙungiyoyi ne masu mutunta al'umma, masu mutunta mutum duk kowane ne shi. Amma akasin ku, in dai ba za ku dinga yi wa al'umma abin da suke so ba, ya kamata kar ku ƙara sa musu baki in sun zo za su yi wa al'ummar su hukunci akan abin da suka aikata musu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ka shiryar da mu, ka gyara zukatanmu tsakaninmu da kai.